Saƙonni guda uku da ba za su iya kau da kai a kai ba. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin channel ɗinmu mai albarka. Idan kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina ɗaukan muku da saƙonni guda uku wanda mutum ba zai taɓa iya kau da kai a kai ba. Ina nufin akwai mutanen da zaka ga za su yi ta tura text, su yi ta tura text, su yi ta tura text, ba reply, ko kuma su yi ta magana ba a amsa su. To idan kana cikin irin waɗannan mutane, wannan bidiyo naka ne. Abu na farko shine, idan kana son a yi replying text ɗinka ko kina son a yi replying text ɗinki, saƙon ya zama abu ne wanda zai sa mutum cikin tunani da son ya sani. Idan na ce cikin tunani, ba wai irin mugun tunanin nan ba, a'a, to me yake nufi? Ko a'a, to me take nufi? Za a yi replying ɗinka nan da nan. Daga nan, ka ga misali kaman idan ka ce ka yi mata magana ko kin yi mishi magana, kin yi mishi magana, sai za ka iya cewa irin, menene ya sa kika yi min kaza? Ka ƙirƙiro wani abu. Menene ya sa kika yi min kaza? Kaman irin kun haɗu da kai da ita, ta maka wani laifi ko ta yi maka wani, ko me yasa kika ce min kaza? To za ta fara tunanin, to wannan a ina ya gani? To ko dai ba ni ba ne, ko kuma a'a, ranar da kika bani namban ki, kin faɗi magana kaza ko kin yi kaza. Ina tunanin ka gane. Ko kuma a'a, na yi mafarkinki a wani yanayi mai daɗi, ko a'a, a wani yanayin da kai ban so wannan yanayi ba. Za ta so jin wani yanayi ne. Abu na biyu shine saƙon ya zama zai sa ta zaƙuwa. In na ce saƙon zai zama zai sa ta zaƙuwa ko zai sa shi zaƙuwa, irin na je wani wuri ne, na ga wani abu ya burge ni, sai na siyo miki. Ban ce kai ƙarya ba fa, ka nemi wannan abin ka siya, komi ƙanƙantan shi. Ya burge ni sai na siya. To ban sani ba ko yaushe kike da dama, ko yaushe kike da lokaci in zo in kawo miki. Ko kuma na ga wani abu na siyo miki, na san in kika sa zai miki kyau. Ko na san kina son wani abu, na siyo miki shi. Za ta ƙosa ta ga menene wannan abin da ka siyo mata. Shin ya ma aka yi ka san abin da take so har ma? To daga nan kai kuma ka samu attention ɗinta. Sannan ka san abubuwan da za ka dinga gaya mata domin ka keeping conversation ɗinka, domin ka zantawan taku ta yi tsawo ko hirar taku ta yi tsawo. Abu na uku, wanda shine na ƙarshe, saƙon ya zama ya ƙunshi yabo na musamman. Ba wai ka yabi kanta ba, ba wai ka yabi kyanta ba. Ƙila kafin ka yaba, mutane da yawa sun yabi kyanta. Akwai particular abubuwa da hankalin mutane bai cika kaiwa kansu ba, kamar yanayin kuzarinta, yanayin gudanar da al'amuranta. Ka gane? Ka yabe ta yabo na musamman wanda idan ta ji za ta ji daɗi, za ta ji a duniya ba a taɓa mata yabo irin wannan ba. Ka kuranta ta sosai. Ko ba komai, ko ba ta yi replying ɗinka da komai ba, za ta ce maka na gode, za ta tura maka saƙon na gode. Daga nan kai kuma sai ka san me za ka gaya mata next har ka ja hirar taku ta yi tsawo.
Ko ki ja hirar taku ki tsawo. Wannan ina magana ne da ya danganci maza da mata duka. Da haka na kawo ƙarshen wannan bidiyo nawa, da fatan kun ƙaru da wani abu. Dan ni kullum burina idan na yi bidiyo, ina so ya zama an ƙaru da wani abu ko da ƙanƙani ne. Komi ƙanƙantan shi, hakan shine kawai yake sa ni farin ciki. Kuma idan kuna da wani shawarwari, za mu iya haɗuwa a comment section. Ku yi min magana ta comment section inda wani ƙarin shawarwari za ku iya bani da kuke so jama'a su ga wani inda wani ƙarin shawarwari da kuke so a ba ma 'yan uwa, za ku iya yi min comment ku bani shawarwari. Ni ma kuma zan ji daɗin haka, zan ji daɗin zantawa da ku a cikin comment section ɗin wannan bidiyo. Sunana Fatima Jibrin, da haka na kawo ƙarshen wannan bidiyo na yau. In kallon ka na farko kenan, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mu zama lafiya. In kuma dama kana so ne kawai dama ta zama ƙawarka, to ni ai ni dama ƙawarki, ina so in zama abokinki ne ko something like that. Abu na biyar shine ka saurare ta, ka ba ta time in tana maka bayani, ka saurare ta, ba wai ka ji ta kawai ba. Abin da nake nufi da ka saurare ta, akwai bambanci tsakanin ji da saurare. Ji zai shiga ne kawai, eh na ji. Saurare kuma shine kana ji kana kuma mai da hankali akan abin da ake faɗa, menene ake faɗa. Kana tsintan wasu abubuwa a cikin maganganun, meaning ka ba da hankalinka, kana tunani akan abin da ake gaya maka. Abin da nake nufi kenan da ka saurare ta. Abu na shida shine ka mai da hankali a kanka, kai kanka, akan abin da kake so. Idan ba zai yiwu ba, na sha faɗa a videos ɗina, in ba zai yiwu ba, ka yi tattaro ƙwarin gwiwa, ka ba ma kanka ƙwarin gwiwa da za ka rabu da ita. In ba zai yiwu ba, ka taimaki kanka, saboda son maso wani, Hausawa sun ce ƙoshin wahala, cututtuka yanzu sun yi yawa. Duk macen da za ta ce tana son ka amma ba za ta iya soyayya da kai ba, ko da kai kana so ka yi soyayya da ita, sai ka yi haƙuri. Eh, a ci gaba da soyayyan haka nan, a ci gaba da zamantakewan haka nan na tana son ka amma ba soyayya kuke yi ba, a matsayin aboki kenan ta ɗauke ka. Ku ci gaba, with time in rabonka ne, za ka ga za ta zo ta yi realizing ai wannan shi ne ma yake so na da sauransu. Duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan bidiyo namu, da fatan kun tsinci wani abu da zai taimake ku, domin kullum burinmu idan muka sa bidiyo ka samu wani abu da zai taimaka maka a zamantakewanka, ko a rayuwar soyayya, ko a ma rayuwan wajen soyayya da auratayya duka. Sunana Fatima Jibrin, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Na gode.